Mr. Speaker.
Majalisa ita ce ar idanuwan talakawa, ita ka kai saƙonninmu inda ba ma kaiwa, kuma ta sa a yi abu nan da nan cikin gaggawa.
A zamanta na yau 14 ga watan 5 shekarar 2024, zaman ya bibiyi ƙudurori guda huɗu da kuma rahoton mai bincike na jihar Zamfara, wato Auditor General, akan yadda ƙananan hukumomi suka kashe kuɗaɗensu a shekarar 2024. Ƙudurin na farko, Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara ta faɗaɗa wa'adin dakatarwar da ta yi wa 'yan majalisar nan takwas bisa saɓa doka da suka yi. Ƙuduri na biyu, Honorable Abdullahi Kuturu, ɗan majalisa mai wakiltar Zurmi ta Gabas, ya gabatar da ƙuduri kan matsalar tsaro da ya addabi yankinsa na Zurmi. Sai ƙuduri na uku, Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai, ɗan majalisa mai wakiltar Gusau ta ɗaya, ya gabatar da ƙudurin neman gwamnatin jihar Zamfara ta mayar da Primary Health Care zuwa General Hospital ta Lamba. Ƙuduri na huɗu kuma, inda ya dubi dokan nan da ta kafa Zamfara State Assembly Service Commission, an mata karatu na uku bayan da aka tafka muhawara. Ga dai yadda zaman ya gudana kamar haka.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. صلاة الله على نبيك صلاة ولا إله إلا أنت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.
It's like I was informed that there is a matter of urgent public importance for Honorable Halliru Abdullahi Kuturu. Please, Honorable, go ahead with your
Na miƙe tsaye domin in nemi izini ga mai girma majalisa gabatar da ƙorafin mazaɓata Zurmi ta Gabas kan rashin tsaro da ke damun.
Sunana Honorable Bello Muhammad Maza Lissafi, ɗan majalisar
Kamar da na gabatar sunana Honorable Abdullahi majalisa mai wakiltar Zurmi akan halin da suke ciki na rashin mai girma kakakin majalisa, mazaɓata tana cikin damuwar da game da harkar sanin kusan kowa ne cewa safe da ka'ida sai an kai hari. Ta kai yanzu har duk kusan mazaɓar sai an ɗebe Zurmi da Gaura. To su ɗaya aka saura waɗanda ba a zaɓe, sauran kusan sun zama kamar bayi ga mutane. Noma dai suke masu, su ɗebe masu kayan gona. Sannan a their own will su aza masu kuɗi. Sanda suke buƙatar kuɗi sai su aza dole da su za ka ci da kai riƙe ka rage ka ci da iyalin ka sayar ka ba su. To ita Zurmi yanzu ita sun kasa kama ba. Kusan su haifi sai sun yi a tanti. Wani lokaci jiya ba sun je sun kashe mutum. Ko kashe ɗan sanda da ɗan sa kai. Abubuwa da ta gudana kenan ko da yaushe. Jami'an tsaron gaskiya sun yi ƙaranci. Muna buƙatar a taimaka, gwamnati ta taimaka a ƙara jami'an tsaro a Zurmi. In kun saurara, akwai wani jagoran 'yan ta'adda wanda ya fito hili da hili yana cewa sun kusa da Zurmi filin ƙwallo. To sun biyo wannan hanya. Za a da suke nufi su matsa masu a wace, kaga shi ke nan Zurmi ta zama. Ita ake da mutane wanda sauran jama'a duk nan suka yi ɗin nan ne sai da nasu. Da an matsa masu ma suke To mafi yawanci yanzu sun taso wasu sun yau. To ina roƙo a matsayin na wakilin wannan maza, wakilin mutanen jama'a, ina appealing ga gwamnati don Allah ta ƙara azama. A san tana yin iyakai, amma ta ƙara azama. Don saboda shi wanda mabuƙaci duk abin da haka ya musu kare ƙara ne buƙata ta ƙara. Allah shi ya wannan buƙata, kuma Allah shi kawo da tsaro ga jihar nan da ƙasa ba. Wassalamu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you very much, Honorable Abdullah Kuturu.
Sai bayan kudirin da ɗan majalisar wakiltar Zurmi ya gabatar. A hakikanin gaskiya, wa'annan mutane wanda sun ka addabe mu, na farko ne kamar da nake kira mu tsaye da addu'a, Allah ka muna maganin su. Ba mu da ƙarfi, ba mu da ƙarfi, amma Allah ya fi ƙarfin su. Kuma na addu'a Allah ka muna maganin su. Kuma na biyu, Mr. Speaker, wa'annan mutane na tabbata idan sun tashi wannan aika-aika, yawanci haɗaka suke yi su je wajen nan. Irin in sun tashi, more especially akwai wanda ke yanki na, abin da ni kira na gare mu duka, mu tsaye da yin addu'a, Allah shi ƙara ƙarfafa wa wannan gwamnati akan ƙoƙarin da take yi. Su kuma da ke yi, Allah ka mana maganin su, Allah shi ke mana gaba, Allah ya albarkaci wannan gida namu, ya albarkaci wannan gwamnati namu mai albarka. Assalamu alaikum.
Looking at the items we have on the order paper, we can please summarize. The Zamfara State Legislature is aware of the meanings, contribution, and the effort that the administration of Governor Dauda Lawal is doing toward addressing the inherited security challenges. You know, this issue of insecurity, it has been inherited by this administration for almost 15 years. So I think all the effort is put in place and it has started. The insecurity challenges bedeviling the well-being of all residents of Zamfara State. However, we are calling on the security agencies, federal and state, and the Zamfara State Ministry of Internal Security and Home Affairs to please be more proactive and to develop new strategies and tactics that will curtail the persistent security issue in Zurmi local government and across the entire Zamfara State. My colleagues, the members, like I said, we have four items on our order paper. The one is already read before the House by the clerk of the House. I want to call on the majority leader of the House, Honorable Bello Muhammad Mazawaje, to move the motion on the progress report transmitted through office of the Secretary to the State Government. Please, Mr. Leader.
Criminal charges before the competent of law. I therefore call upon this honorable House to consider giving a new suspension to these honorable members at the beginning of the next session, pending determination of the case against them or before the end of the next session, whichever comes first, in the line with the provisions of the relevant laws. Thank you.
Thank you. Say a word in Hausa, please, for the members to, just in brief.
Sannan shugaban masu rinjaye na wannan gida, kamar yadda na karanta wannan takardar na su waɗannan members ɗin waɗanda aka yi suspending akan wasu al'amura ko wasu halaye da Suka yi wanda ya saba ma doka ta wannan gida da kuma doka ta jiha baki ɗaya. An yi suspending ɗinsu kamar yadda na yi bayani watannin baya da suka wuce. To, kasancewa ƙarshen wannan session ɗin yana ƙarasowa, shine yanzu akan kuma report ɗin da ake karɓa na daga DSS sannan da kuma office ɗin Attorney General, shine gida yake magana a kai na ƙara musu a wasu watanni kafin a gama bincike, saboda ana kan haɗa report ɗin game da laifukan da suka yi. To, shine ake kan bincike na ƙara musu wasu watanni ɗin zuwa next session ɗin da za a shiga kafin a gama binciken baki ɗaya. Na gode. Yawa. Sunayen Bashir Abubakar Gumi Bukkuyum, Honorable Bashar Aliyu Gumi 1, Honorable Basiru Abdullahi Maru North, Honorable Shamsuddin Hassan Talata Mafara, Honorable Faruk Musa Dosara Maradun ta ɗaya, Honorable Amiru Ahmed Tsafe West, Honorable Ibrahim Titukur Bakura, Honorable Basiru Bello Bungudu West. Na gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma Speaker, 'yan uwana 'yan majalisa, assalamu alaikum. Sunana Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai, ɗan majalisa mai wakiltar Gusau 1. Na miƙe domin in tofa maganar da ya kamata in yi a wannan batu da ake yi. To, hakikanin gaskiya ni abin da na gani, wannan abu da aka yi na wata 3 ba a kawo final report ba. Kuma su duba da waɗannan mutane suna wakiltar al'ummar su. Bai kamata a ce ana jan abu ba, su mutanen ƙauyukan da suke wakilta ba su da jagoranci kuma ba su da wakilanci a wannan zaure na majalisa. To, don haka ina kira da wannan zaure na majalisa da a tura ma waɗannan masu bincike takarda da su gama bincikensu kamin a gama session ya kama 29. Abin da nake gani ya kamata a yi kenan. Ina godiya.
And the contribution on the motion under consideration. It is your wish to issue another suspension to the following eight honorable members. Honorable Barrister Abubakar, Bukkuyum North, Honorable Bashar Ali Gumi 1, Honorable Nasiru Abdullahi, Maru North, Honorable Shamsuddin Hassan, Talata Mafara North, Honorable Faruk Musa Dosara, Maradun 1, Honorable Amiru Ahmed, Tsafe West, Honorable Ibrahim T. Tukur, Bakura, Honorable Basiru Bello Bungudu, Bungudu West. Of the Seventh Assembly of the Zamfara State House of Assembly, in line with Section 21 sub 1B of the Legislative Powers and the Privilege Act 2027. Those in support this motion say aye, those against say nay. The ayes have it. Today, Tuesday, this honorable House has issued another suspension to the following eight members: Honorable Bashar Abubakar, Bukkuyum North, Honorable Bashar Aliyu, Gumi 1, Honorable Nasir Abdullahi, Maru North, Honorable Shamsuddin Hassan, Talata Mafara North, Honorable Faruk Musa Dosara, Maradun 1, Honorable Amiru Ahmed, Tsafe West, Honorable Ibrahim T. Tukur, Bakura, Honorable Basiru Bello, Bungudu West. Of the Seventh Assembly of the Zamfara State House of Assembly, in line with the provision of Section 21 sub 1B of the Legislative Powers and the Privilege Act 2027, And I rule. The presentation of report. Presentation of Auditor General's report on the 24 local government council account for the year 2022. Presented by Majority Leader is required.
A sunana Honorable Bello Muhammad Mazawaje Tsafe, ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe ta Gabas, sannan shugaban masu rinjaye na wannan gida. Ina son yi amfani da wannan dama domin neman amincewa wannan gida mai alfarma da na gabatar da wannan report na Auditor General report da muke da shi na local government 14 da ke gare mu. Na gode.
Assalamu alaikum. Sunana Honorable Mustapha Usman Sadauki Shinkafi, ɗan majalisa mai wakiltar Shinkafi da kewaye. Na goyi baya wannan motion da honorable majority leader zai gabatarwa. Na goyi baya.
Shi wannan report ɗin, kamar yadda muka saba gani, na shekarar 2022, kamar yadda muke gani kuma kamar yadda aka saba a kowace shekara, sai an fidda wannan report ɗin domin al'umma, ko in ce members da ke wannan gida da sauran al'umma su ga yadda aka tafiyar da al'amura na kuɗaɗen da ake kashewa baki ɗaya a local government ɗin da a local government 14 da ke gare mu. Wannan shi zai nuna ma mutane, ko shi ne mutane za su san cewa ga irin yadda kuɗaɗensu na local government ɗinsu a yadda ake tafiyar da su, ake kashe su, domin shi ne zai nuna cewa lalle a mutane su san cewa lalle ga yadda kuɗaɗen su suke tafiyar da wannan. Kamar yadda kowa ya san, ko in ce duka members sun ga an yi serving ɗin kowane member, sai a je a duba, a tattauna domin a fidda report ɗin da ya kamata a fitar game da waɗannan wannan auditor report ɗin da muke da shi a yanzu. Na gode.
Thank you very much. Any contribution? Honorable Abdullahi Alaikum.
Sunana Honorable Halliru Abdullahi Kutur, ɗan majalisa mai wakiltar Birni ta Gabas. Na miƙe tsaye ne domin in yi sharhi akan report ɗin da aka gabatar na yadda aka kashe kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Wannan report, idan kuka duba, za ku gana shekarar 2023 da biyu. To ya kamata ya zan a lokacin nan ya zan muna dibin, muna ansar report na 2023, ba 2022. Wannan zai ba majalisa dama ta duba report ɗin nan, in akwai wasu issues ciki, ma'aikatan nan suna nan, ko kuma wanda abin ya shafa yana nan, wanda za a kira shi ya yi bayani. To amma kamar yadda abubuwa ke gudana yanzu, mun anshi na jiha shi ma irin wannan lokacin akwai an anshi na 2022, maimakon mu magana ya zan suna ba da report shekara ɗaya da wucewar abin, kamar yanzu na 2023 ya zan an gabatar da shi 2024, amma za ka ga yanzu na 2023 sai kila 2025 za a kawo shi, wanda kaga ba a ba da dama a yi gyare-gyaren da ya kamata a yi. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Thank you very much for the contribution. Any other contribution?
Na miƙe ne domin in ba da sunana Honorable Adamu Aliyu, ɗan majalisa mai wakiltar Kurmi ta biyu. Na miƙe ne domin in ba da tawa gudunmawa akan abin da ya shafi report wanda local government audit ya turo na 14 local government na Zamfara State. To, a hakikanin gaskiya, kamar yadda Honorable Abdullahi Kutu ya bayani, wannan report da suke turo muna Ni a nawa tunani ba shi ya kamata su turo mana ba. Duk da kamar yadda ya bayan doka ta ba da dama, ko da mutum ya aje aiki ne, ana iya tura a neman shi duk inda yake. Amma abin da ya kamata wannan office office nasu. Saboda haka ina kira ga wannan gwamnati da kuma majalisa ta sanar da audit, idan za su kawo mana report a majalisa, to su kawo mana report wanda a kusa da shekarar da muke ciki. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum. For you to answer. Why this report is 2020?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mr. Speaker, sir, honorable members, usually Auditor General's reports are supposed to be sent to the House before the commencement of the preceding budget is being sent to the House. So naturally, it is supposed that the House for now has even approved and adopted the 2023 Auditor General's report of the local government and that of the state before even the presentation of the 2024 budget. This is the practice. So honestly, it's late. I don't know why they had to wait this long to bring the Auditor General's report of 2 years back, sir.
But for clarification, that is why I saw a question to Mr. Clark. So any other contribution for us to look into this report or to deny it? Honorable Mikael.
Ne domin in ce wani abu akan abin da shi Mr. Clark ya faɗa akan wannan matsala ta report na Auditor General akan kuɗaɗen ƙananan hukumomi. A tun da abin haka yake, kuma a doka ya kamata a ce, kamar shi abin da Clark ya faɗa cewa ya kamata a ce sun kawo report kamar na 2023 kayan mu yi adopting ko approving na budget nasu na 2024. Mr. Speaker, sir, 'yan uwana majalisa, na miƙe tsaye nan domin in ɗan jawo hankalinmu akan cewa ya kamata mu koma mu dubi ita magana da shi Clark ya faɗa akan wannan matsalan, kuma mai amfani da doka da ta bamu cewa idan aka zo da budget misali na next year, to mu rejecting nashi sai an ba mu report abin da ya shafi kuɗaɗen da muka ba da approval na wannan year na 2023 muke ciki. Wannan shine kira na da wannan gida da kuma abin da yake ganin ya kamata mu observation a kan shi, saboda haƙƙi ne. Ni kaina na yi mamaki lokacin da aka duba ta, na ma ɗauka kamar a mistake ne suka yi wurin typing ne, kamar typing error ne, sannan gashi 2022. Wannan bai kamata gaskiya a ce ana magana 2024 yanzu kuma an kawo maka previous government ma ta wuce shekara 2 ko guda. Wannan abin kunya ne gaskiya.
Ina so in ɗan yi magana ne akan harkar wannan report ɗin da aka kawo. Kasancewar kamar yadda sauran members suke magana cewa an kawo shi wannan report ɗin latti, ya kamata a ce na 2023 ne aka kawo ba 2022 ba. To amma zai iya faruwa kasancewar kila ko suna da wasu dalilai, kamar yadda shi Honorable Mikael Dangwabi ya yi bayani na cewa yanzu ya kamata a ɗauki mataki, next budget ɗin da za a kawo ya kamata a ce a kawo wannan auditor report ɗin na 2023 kafin next budget ɗin da za a kawo. To wannan mu aiki ne ya same mu a yanzu. A aiki da muka zo yi kenan, tantance irin waɗannan abubuwan duka baki ɗaya. To saboda haka tunda ta riga ta kasance an kawo mana wannan report ɗin na 2022, to zama bai gamu ba, ya zama ko ko in ce ya zama wajibi gare mu yanzu duk abin da muke mu ajiye shi, mu zo mu tabbatar da an yi duk abin da ya kamata a yi, koko an miƙa shi ga kwamitin da ya kamata a ce a ba wannan kwamitin ɗin su yi aiki domin A samu abubuwan su tafi kamar yadda ya kamata kowa.
The motion under debate. It is the wish of this honorable House to commit the Zamfara State 14 Local Government Auditor General Report for the year 2022 to the Joint Committee on Local Government and Chieftaincy Affairs and that of Public Account. Those in support say aye, those against say nay. That's it.
Session ɗin kamar zai ƙare da aka ce a ba su ko sati 2 ko 3, to ba ma lokacin da za su yi wani aikin, saboda akwai issue na zuwa Saudiya da sauransu. Duba da wannan, ina ganin kamar cewa a ba su wata 2 komai ya 2 months, insha Allah.
2 months. I thought they can do it.
Game da kwanakin da ya kamata a ce a ba da, gaskiya sati ɗaya ya kamata. Kamar da na yi magana farko ɗin, shi wannan aikin abin da muka so yi kenan. To dole duk abin da muke yi za mu ajiye shi, mu zo mu fuskanci wannan aikin, mu tabbatar da mun gama shi cikin sati ɗaya ɗin nan, kamar yadda shi Honorable Mika'ilu ya magana da akwai waɗanda suke da tafiye-tafiye, kuma session yana ƙoƙarin a ƙarewa. To ya kamata duk wanda suke cikin wannan kwamiti da ake lissafi, to su ajiye abin da suke yi, a su zo a fuskanci wannan aikin da za a samu a gama shi cikin sati ɗaya.
Na miƙe tsaye ne in ba da nau gudunmawa game da lokacin da ake batun a ba kwamitin public accounts su gama wannan aiki. To aiki ne mai yawa wanda duk a cikin kwamitin nan ya san wanda aka yi wancan kwamiti, kuma an yi ma an ƙare ba tare da an tace wasu areas ba saboda lokaci da aka ba. To yanzu wannan ya ce a ba da sati ɗaya ko kwana ɗaya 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 kan ba lokacin gama. Akwai wurare da in dai aikin za a yi sai ma an tashi an tafi. To kaga ba aiki ba ne na gaugawa wanda za a cewa a yi cikin gaugawa a gabata, in dai aiki aka so ingantacce. Zo wasu abubuwa sun zo sun yi muna tarnaƙi. Na ɗaya,
The Joint Committee, which is House Committee on Local Government and Chieftaincy Affairs, and that of Public Account, to submit their report to the House within 2 months. The next item on the is, I think, a motion presented by Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai. Please, Honorable, move your motion.